أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Hajji, inda muke kan tafsirin aya ta 41. Kafin mu shiga tafsirin, kamar yadda muka saba, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyinku. Wannan yana tambaya ne akan ingancin cewa duk wanda ya rasa sallar Juma'a na sati uku a jere ya kafirta. To babu wani hadisi da ya faɗi haka, ba kuma wani malami da ya taɓa faɗar haka, cewa don ka bar Juma'a sau uku da gangan to mutum ya kafirta. Mutum ya ƙi zuwa sallar Juma'a ba tare da wani uzuri ba, babu shakka wannan yana daga cikin manyan laifuka, yana cikin kaba'ir, yana cikin manyan zunubai. Duk mutumin da yake da iko, ke cikin ƙoshin lafiyarsa, ba matafiyi ba, ba mara lafiya ba, ba wacce take mai mace ba, to wannan wajibi ne ya zo Juma'a. Idan bai zo ba to ya yi laifi, ya yi babban zunubi. Abinda ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin Sahih Muslim ya hau mimbari ya tsawatar, yake cewa lalle ku daina watsi da sallar Juma'a da gangan, ko kuma Allah subhanahu wataala ya rufe zuciyarku, zukatanku, ku waye gari daga cikin gafalallu. Annabi ya faɗi wannan. Haka nan kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud wa ghairihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taraka thalatha juma'atin tahawunan tubi'a ala qalbihi. Wanda duk zai bar sallolin Juma'a sau uku da gangan, to za a toshe masa zuciyarsa. Wannan ba ƙaramin narko ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba ƙaramar uquba bace ga mutumin da zai bar sallar Juma'a har sau uku da gangan. Za a toshe zuciyarsa. Ma'anar toshe zuciyarsa, zai tanto alkhairi baya shiga, sannan kuma wani abu na sharri daga zuciyar ba zai fita ba. To kaga hanyar taɓewa da lalacewa kenan. To wannan shine abin da ya zo a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da gargaɗi da jan hankali da tsoratarwa game da barin Juma'a ga wanda yake da halin zuwa sallar Juma'a yake zuwa, amma ba wai maganar kafirci akai ba. Wanda yake tambayar cewa ya fara cewa inni uhibbuka fillah ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani min ajlihi. Yake cewa ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan ɗayan ku ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ya faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa, sai dai a wajen hayya alal salah da hayya alal falah. To tambayar sa a nan shine, idan iqama ce kuma me zai ce? Babu abin da zai ce, saboda babu wata sunna sahihiya da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ita ma iqama zai maimaita ta. Akwai waɗanda suka yi kiyasin iqama da kiran sallah, suka ce don abu ɗaya ne, don haka wanda yake ya ji iqama shi ma zai faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah ya faɗa. Akwai wanda suka faɗi wannan, amma wannan kiyas ne ma alfarik.
Iqama sunanta iqama, adhan sunan shi adhan, ko al-adhan ko an-nida. Idan aka haɗa su su biyu ne ake ce musu al-adhanan ko al-adhanai, sun zo a yanayi na nasaba ko jarra. Wannan kuma haɗa su a ba su suna iri ɗaya shine abin da malamai suke kira at-taghlib, a rinjayar da sunan ɗaya akan ɗaya, kamar yadda ake cewa alwalidani. Alwalidani ana nufin alwalidu walwalidatu, wasu ce alwalidani sai a rinjayar da ɓangaren namijin, ko a ce al'abawani dan ya ma fitowa wajen al'abawani, tunda ita ma uwa ana ce mata alwalida. Amma al'abawani akwai al'abu akwai al'ummu, amma aka haɗa su su biyu sai a ce al'abawani. Amma da za ka kirawo uwa ita kaɗai ba za ka ce mata ba al'abu, sai dai ka ce mata al'ummu. Kowanne in ya tashi sai ya ɗau sunansa, kamar ce al'umarani. Al'umarani ana nufin Umar radiyallahu ta'ala anhu da Umar ibn Abdul Aziz, ko al'umarani ana nufin Abubakar da Umar, ko al-qamarani ana nufin ash-shamsu wal qamar. To saboda haka da aka ce bai da kulli adhanaini, wasu suka ɗauka ita ma iqama sunanta adhan, wanda kuma wannan babu taglib. In aka zo maganar iqama sunanta iqama, adhan sunan shi adhan. In an haɗa su ne sai ɗaya rinjayi ɗaya, kamar yadda al'abu yake rinjayar al'ummu a ce al'abawani. Wannan shine abin da kawai aka yi a wurin, amma kowanne hukuncinsa daban. Sai wanda yake tambaya game da yanka dabba da inji, wato a yanka ta da inji. A musulunci ya tsara yadda ake so a yanka dabba, a yi amfani da wani abu mai kaifi, a sa ta kalli alƙibla, a yi bismillah in aka zo yankawa, sannan kuma a yanke waɗannan jijiyoyi guda biyu waɗanda suke su ne suke ɗaukan jini, alwadajani, a ga an tabbata an yanke su yadda zai zanto dabba ta yi saurin mutuwa ba ta sha wahala ba. Wannan ita ce sifar yanka da musulunci ya zo da shi. To amma yankan da za a yi da zai saba ma wannan, ko ya zanto makarewa ne, kamar yanzu a ƙasashen Turai da yawa daga cikin wuraren da suke yanka, wasu ma kawai abin nan lantarki ne ake sawa ya shokin ɗinsu su mutu, ba wai yankawar ake ba, shokin ake musu. To kaga shi yasa da yawa daga cikin abin da yake zuwa na nama da ƙasashen Turai ake cewa ba za a ci ba, in dai ba wanda aka tabbatar da cewa an yanka irin da musulunci ba. Ba za a ce ai su kiristoci ba ne kuma Allah ya halatta cin yankan kirista ba. Yankan da suke yi ba yanka ba ne wanda yake na musulunci. Ko dai kaga an shaƙe dabba, sa ta injin da zai shaƙe ta ya maƙare ta ta mutu, ko da zai mata shokin ta mutu. Wannan duka irin wannan yankan baya sanya dabba ta zama halattacciya. Duk wanda aka yi wannan to ta zama almunkhaniqa, ta shiga cikin dabbar da aka shaƙe ta ta mutu. Haka da aka yi wa shokin da wutar lantarki ta mutu, duk wannan ba za a ci ba. Saboda a ƙa'ida ana son shi kansa jinin ya zuba, addamul masfuh, fitarsa daga cikin jikin dabba yana ƙara wa naman dabbar lafiya ne, yana fitar da wasu abubuwa na cututtuka da suke cikin dabbar. Amma aka bar jinin a jikinta ta hanyar makara ko ta hanyar shakin, to wannan dabbar ba bisa kiwon lafiya ba bai kamata a ci ta ba. Ko da babu koyarwa ta musulunci ta addini, bisa kiwon lafiya ma dabbar za a shaƙi kamar dabbar da ta mutu ne, kamar dabbar da ta mutu ne ta yi mushe, a ɗauka kuma a feɗe a ci. Saboda ba za a samu kyakkyawan kiwon lafiya ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina in makkannahum fil ardi, sune waɗanda idan muka ba su kafuwa a bayan ƙasa, aqamus salata, za su tsayar da sallah, wa atu zakata, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, za kuma su yi umarni da kyakkyawan abu, wa nahaw 'anil munkari, za kuma su hana mummuna. Walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amari na Allah ne. Wannan aya mun fara fassarar ta aya da ajiya da muka yi bayanin Allah subhanahu wata'ala anan yana bayyana cewa waɗannan mutane waɗanda yanzu ake ganin su raunana, duk lokacin da muka ba su kafuwa a bayan ƙasa, kamar anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa albishir ne cewa nan gaba za su samu kafuwa a bayan ƙasa, zai zanto suna da cikakken iko na su gudanar da al'amuransu, su yi addinin su yadda suke so. Shine allazina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata, za su tsayar da sallah kuma za su bayar da zakka. Ma'ana za su riƙe addinin Allah subhanahu wata'ala, za su gudanar da addinin Allah kamar yadda ya shar'anta, wanda wannan ne zai ci gaba da wato riƙe musu wannan matsayi da suka samu na kafuwa a bayan ƙasa. Wa amaru bil ma'rufi, za su yi umarni da kyakkyawan abu, wanda wannan shi yake ƙara inganta zamantakewa, umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Sallah da zakka wannan wani abu ne da mutum zai yi a karan kansa, wani abu ne da ya shafi wato gyaruwar shi mutum shi karan kansa. Ya tsayar da sallah wanda haƙƙi ne tsakanin bawa da ubangijinsa, ya ba da zakka wanda haƙƙi ne tsakanin bawa da ubangijinsa da kuma sauran al'umma da yake rayuwa tare da su. Zanto ya bayar da haƙoƙin da suke cikin dukiyarsa, ya taimaka ma waɗanda suke buƙatar taimako. To duk wannan wani abu ne wanda idan ya yi gyaruwa ce a karan kansa. To amma akwai buƙatar kuma ya zanto mai ƙoƙari wajen ya ga ya gyara wasu ma bayan shi ya gyaru. To wannan shine ɓangaren wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Suka yi umarni da kyakkyawan abu, suka kuma hana mummuna. Umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, wannan ita ce mafi keɓantuwar sifa da wannan al'umma ta siffantu da ita. Babu wata al'umma da ta siffantu da sifar umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna kamar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ce kun tabbata khayra ummatin, fiyayyar al'umma, ukhrijat lin-nasi, da aka taba fitar da ita ga mutane ko aka fitar da ita domin mutane. Sifar farko da Annabi da Allah subhanahu wataala ya faɗa ta wannan na wannan al'umma sai ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawan abu, kuna kuma hana mummuna. Don haka wannan ita ce sifar da wannan al'umma ta yi fice da ita. Kamar yadda a tafsirin baya muka ce duk cikin al'ummomin da aka suka gabata ba wata al'umma da ta samu ɗaukaka, ta samu daraja kamar al'ummar Annabi Musa alaihi salam. Ita ce al'ummar da take biye da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yawa da kuma samun tagomashin annabawan Allah. To amma duk da haka sun kasance wannan umarni ko kuma wannan ɗabi'a ta umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna sun yi wasa da ita, sun yi watsi da ita, sun yi mata riƙon sakainar kashi. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya la'ance su, haka nan annabawansu ma suka la'ance su, saboda ba su zanto masu yi wa juna umarni da kyakkyawan abu ba da hana mummuna. Allah ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah ce lu'ina alladhina kafaru, Allah an ci waɗanda suka kafirta.
Allah an ci waɗanda suka kafirta min bani Isra'il, daga cikin bani Isra'ila, ala lisani Dawud, a bisa harshen annabinsu Dawud alaihi salam, wa Isa ibn Maryam, da harshen annabinsu Isa ɗan Maryam alaihi salam. Allah sai ya faɗi dalilin da yasa suka kafirta aka la'ance su, ce zalika bima asaw, wannan kuma ya faru gare su saboda saban da suka yi da kangarewa da suka yi, wa kanu ya'tadun, kuma suka zanto masu ƙetare iyakar Allah. Allah ya faɗi menene suka riƙa yi na sabansa da ƙetare iyakarsa. Shi kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana juna wani mummunan aikin da suka aikata. Ɗayansu ba zai gargaɗi ɗan uwansa ba akan wani mummunan aikin da ya yana aikatawa. Ɗayansu ba zai wa ɗan uwansa nasiha ba idan ya ga yana yin ba daidai ba. Ɗayansu ba zai hana ya ci gaba da mu'amala da mutumin da ya san yana tabka barna ba. Zai wuce shi yana tabka barna, amma a jima su zo su tafa su yi dariya su ci abinci tare. To wannan sara da suka ɗauka ta rashin yi wa junansu nasiha da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, shi ya jawo taɓarɓarewar rayuwarsu ta lalace, kyawawan ɗabi'u a cikinsu suka lalace, kwaɗayi da haɗama da rashin gaskiya da cin amana suka yi yawa a cikinsu. Saboda me? Saboda sun bar wannan sha'ira, wannan ibada ta umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Shi yasa za mu ga wannan al'umma Allah subhanahu wata'ala ya yi mata yabo, yabon farko cewa suna hana junansu mummunan abu, suna kuma umartar junansu da kyakkyawan abu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi matakai uku waɗanda dole ne mutum ya zanto yana kan ɗaya daga cikin matakan nan guda uku wajen umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Kai ya zanto baya ɗaya daga cikin waɗannan matakai guda uku, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud da Jami'at Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga wani abu mara kyau daga cikin ku, to ya canza shi da hannunsa. Idan ba zai iya ba, to ya canza shi da harshensa. Idan ba zai iya ba, to ya canza shi wato da zuciyarsa. Wannan kuma wato wannan mataki na ƙarshe shine mafi raunin imani. To kaga a nan manzo sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana waɗannan matakai guda uku, waɗanda su ne matakai da kowane musulmi dole ya zanto yana tattare da ɗaya daga cikinsu. Idan wanda yake da iko ne da zai iya canza wani mummunan abu da kyakkyawa da hannunsa, to sai ya amfani da ƙarfin da Allah ya bashi, ƙarfin ikonsa, ya canza wannan abu, kamar shugaba ko mai gida a gidansa ko uban gida a cikin yaransa, yana da yadda zai iya canza sai ya canza. Idan ba zai iya yi da hannunsa ba, amma kuma yana da bakin da zai yi magana a saurare shi, to sai ya magana, ya faɗi abin da ke daidai, ya hana abin da ba daidai ba. Idan wannan ma ya zanto mataki ne da ba zai iya shi ba, to ya nuna ƙin abin, wato ya ji ƙin abin a ransa. Ƙin abin a ransa shi zai sa ya ƙauracewa abin. Abin da duk ba ka so, to ba za a ganka cikin abin ba, ba za a ganka tare da masu yi ba, saboda ba ka so. Za ka guje wa abin gwargwadon ikonka. To wannan su ne matakai da dole ne a same su cikin al'umma, a hana abu mummuna ta hanyar amfani da ƙarfi ga waɗanda suke da ƙarfin, ga waɗanda suke da ikon su yi amfani da ƙarfi, kamar masu mulki waɗanda suke riƙe da madafan mulki a hannunsu, ko kuma su yi amfani Ta hanyar wa'azi da karantarwa da jan hankali da nasiha da faɗakarwa ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su bakin da za su yi magana kuma ana sauraron su. Idan kuma mutum ba zai iya zama ɗaya daga cikin waɗannan biyu ba, ya ga ana wani abu mai mara kyau, to ya ƙoƙari ya ƙi abin a ransa, kuma kada a ga alamar yarda da wannan abin a tare da shi. Rashin samun wannan abu a cikin al'umma shi yake rushe ta, kuma shi yake hana mata samun kafuwa a bayan ƙasa. In kuma da ta samu kafuwa, ta samu wani cikakken iko da wata cikakkiyar dama, to damar tana iya kubucewa. Suna iya rasa wannan daman in ya zanto a cikinsu babu masu umarni da kyakkyawan abu, babu masu hana mummuna. Hadisi ya tabbata a cikin Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad, hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allah an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Lalle tabbas annabi ya rantsuwa ya ce na rantsi da wanda raina yake a hannunsa shine Allah, la ta'murunna bil ma'ruf, lalle wallahi ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu, wala tanhawunna 'alal munkar, ku hana mummunan abu, aw la yushikanna Allah an yab'atha 'alaykum iqaban minhu, ko kuma yana dab da Allah subhanahu wata'ala ya aiko muku da wata uquba daga wajensa, thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, sannan ku zo ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a ki ansa addu'ar ku. Saboda haka rashin umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna a cikin al'umma yana sanya al'ummar nan ta yi ta addu'a akan wasu matsaloli da za su zo za su sha kanta, kuma addu'ar ta karɓuwa. Saboda haka samuwar masu umarni da kyakkyawan abu, masu hana mummuna a cikin al'umma shi yake sawa wannan al'umma ta ci gaba da ɗorewa. Abubuwan da take rayuwa a cikinsu na tamkini, na samun isasshiyar damar rayuwa, wannan abu ya ci gaba da ɗorewa. Amma idan har ta yi riƙon wasarere da wannan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, to babu shakka wannan al'umma za ta gamu da fushin Allah ne gaba ɗaya. Fushin Allah da idan ya zo ba zai tantance ba tsakanin waɗanda suke masu mummunan aiki da waɗanda ba sa yi. Idan wannan uquba ta zo, za ta shafi kowa da kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku guji fitinar da idan ta zo ba za ta samu waɗanda suka yi zalunci su kaɗai ba. Ma'ana idan ta zo za ta faɗi kowa, za ta haɗa kowa da kowa. To kuma ba komai zai jawo wannan ba illa idan ya kasance ana yin ba daidai ba, kuma duk a ja baki a yi shiru a yi gum, babu mai buɗe baki ya ce abin da ake yi ba daidai ba a bari, kuma abin da aka bari na daidai a zo a yi. In ya zanto babu mai magana, wataƙila ma ana ɗaurewa waɗanda suke yin ba daidai ba gindi, suna samun ƙarfin ci gaba da abin da suke yi. Babu shakka wannan wata alama ce da take nuna cewa azabar Allah idan ta zo za ta haɗa kowa da kowa. Shi yasa ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Qais ibn Abi Hazim, yake cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya tashi cikin jama'a yana huɗuba, yake cewa ya ayyuhan nas innakum taqra'una hadhihi al-aya ya ayyuhal ladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum wa inna sami'na Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna an-nasa idha ra'aw al-munkar la yughayyiruna aw shaka an ya'ummahum Allah bi'iqabihi. Sayyidina Abubakar ya tsaya akan minbari yana yi wa mutane nasiha da wa'azi, yake cewa ya ku mutane, kuna karanta wannan ayar nan da take cikin suratul ma'ida, amma kuna aje ta ba a gurbinta ba, ba a mahallinta ba. Allah yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji da kanku, alaikum anfusakum, ku ji da kanku, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, wanda ya bace ba zai iya cutar da ku ba idan ku kun shirya. To wasu sai suke ɗaukan ayar suna sa ta ba a mahallinta ba, Suke fahimtar ayar tana nufin kowa ya je ya ji da kansa, kada wani ya yi umarni da kyakkyawan abu, kada ya hana mummuna. Wato idan ya ga wani yana abu, ce wannan rayuwarsa ce, kada a shiga masa private life ɗinsa, rayuwarsa ce, personal life ce, bai kamata a ce an shiga rayuwarsa ta shi karan kansa ba. Don haka sai a sa masa ido ya ci gaba da abin da yake. Ce to ina ruwanka, ku ba ka ganin wato zarau sai kun ja, ku ba kwa ganin kaza sai kun sa ido, ‘yan sa ido, ‘yan kaza, ‘yan kaza. To in ya zanto al'umma ta koma irin haka, ba za a ga waɗanda suke yi ba daidai ba a tsawata musu, ba za a ga wanda yake yin ba daidai ba a hana shi. To shine wasu sai suke hujja da wannan ayar cewa Allah ya ce alaikum anfusakum, kowa ya ji da kansa. Ce ta kai ma ka je ka ji da kanka, ba ruwanka da abin da mutane suke yi. Aljanna da wuta ai ba a hannunka take ba. Haka zaka ga ana irin wannan maganganu a yanzu. Aljanna da wuta ai ba a hannunka take ba. In ka isa ka hana mu aljanna, in ka isa ka sa mu wuta. To shine sayyidina Abubakar yake cewa to wasu suna karanta ayar nan suna ɗaukar ta su sa ta ba a gurbin ta ba. Yace mu mun ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innan nasa, lalle mutane, idza ra'aw al-munkara la yughayyirunahu, in suka ga mummunan abu suka ki canza shi, wato suka ki ƙoƙarin a gyara wannan abu, aw shaka Allahu an ya'ummahum bi'iqabihi, to suna dab da Allah ya game su da uqubarsa. Wato dab suke da Allah subhanahu wataala ya kawo uqubar da za ta shafi kowa da kowa, ba za ta ware masu laifi kadai ba. Saboda umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna shine alamar rayuwar al'umma, cewa al'ummar nan a raye take. Duk al'ummar da aka rasa masu cewa a yi daidai, aka rasa masu hana mummunan aiki, to wani al'umma ce matacciya, matacciyar al'umma ce ba mai rai ba. Abubakar Ash-Shafi'i a cikin littafinsa Al-Ghailaniyat da Al-Baihaqi a cikin littafinsa Shu'abul Iman sun fitar da ruwaya daga Abi Tufail, shi kuma yake cewa an faɗa wa Hudhaifa ibn al-Yaman ma mayyitul ahya, an tambaye shi ma mayyitul ahya, wane ne matacce a cikin rayayyu, wato mataccen rayayyu, mai rai ne matacce, wane ne shi? Sai ya ce alladhi la yunkiru al-munkara bi yadihi wala bi lisanihi wala bi qalbihi, shine wanda zai ga abin da ake yi ba daidai ba, ba zai yi hoɓɓasa ya canza abin ba da hannunsa, ba zai yi hoɓɓasa ya canza shi da bakinsa ba, ba zai yi hoɓɓasa canza shi da zuciyarsa ba. Ce to wannan matacce ne, ko da ko yana tafiya da ransa akan abdoran ƙasa. To kaga wannan aya da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa, yake sifanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam waɗanda a farkon al'amari ana nuna musu wulaƙanci, ana ƙasƙantar da su, ana yaƙar su, ana cutar da su. Allah subhanahu wata'ala yake nuna musu cewa su tashi su kare kansu, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su tamkini a bayan ƙasa, wato zai kafa su ya ba su cikakken iko a bayan ƙasa. Wani alkawari da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ya tabbata. Yaushe ya tabbata? Ya tabbata a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, haka nan ya tabbata a rayuwar al-khulafa'ir rashidin, halifofinsa guda huɗu shiryayyu, lokacin sayyidina Abubakar, da lokacin Sayyidina Umar, da lokacin Sayyidina Uthman, da lokacin Sayyidina Ali. Duka waɗannan lokutan Allah subhanahu wata'ala ya ba ma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikakkiyar dama, cikakken iko. Ya zanto suna bautar Allah ba tare da wani ya sa musu tsangwama ba, ba tare da wani na cutar da su ba. Sun samu kafuwa a bayan ƙasa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari. Wannan yana nuna ingancin shugabancin waɗannan bayan Allah. Yana nuna cewa khilafar Abubakar gaskiya ce, haka nan shugabancin Sayyidina Umar gaskiya ne, babu zalunci a cikinsa. Yana nuna gaskiyar da adalcin shugabancin Sayyidina Uthman, sannan kuma da Sayyidina Ali. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika musu alkawarinsa. Da a ce ba su kasance na ƙwarai ba, to da wannan alkawarin ba zai tabbata a kansu ba.
To kasancewar abin ya tabbata, musulunci ya yi ta faɗaɗa, ya yi ta ƙara shiga ƙasashe daban-daban, ya yi ta ƙara yaɗo a wurare daban-daban a zamaninsu, alama ce da take nuna gaskiyar su khalifofi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka gaji kujerarsa ta kira zuwa ga gaskiya da tabbatar da addinin Allah. Wannan magana Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin tafsirinsa ya yi ishara zuwa ga wannan, ce Allah subhanahu wata'ala ya cika masa alkawarinsu, kuma wannan yana nuna sihhati imamatul khulafa al-arba'a. To wannan aya kuma bata takaita akan su su kadai ba, ta ƙunshi duka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ayar ta ƙunshi dukkan wani wanda zai taimaka wa addinin Allah a bisa fuskar da ta dace. To idan har aka tsaya akan wannan, to Allah subhanahu wataala zai ba da wannan tamkini, wato zai ba da wannan wato nasara. Sannan ayar tana nuni zuwa ga ayiwa Allah subhanahu wataala godiya, ayiwa Allah godiya akan abin da ya bayar. Ta yaya za a yi godiya akan abin da ya bayar? Shine ayi abin da ya umarni da shi, a tsayar da shika-shikan musulunci. Tsayar da shika-shikan musulunci shine alamar cewa wannan nasara za ta ɗore, alamar cewa nasarar da aka samu za ta ɗore. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Za su tsaya akan bin, wato za su kiyaye waɗannan usulul islam ɗin, shika-shikan musulunci, wanda da wannan ne wato zamanto wasu al'umma ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya zai ci gaba da tabbata. Rashin tsayawa da waɗannan abubuwan kuma shi zai kawo taɓarɓarewa da al'amuransu. Matuƙar suka yi wasa da sallah, suka yi wasa da zakka, suka yi wasa da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, to babu shakka za su rasa wannan matsayi da suka samu. Sayar da sallah wannan shi yake nuna tsayar da addini. Tsayar da sallah shine alamar tsayar da addini. As-salatu imanuddin, man aqamaha faqad aqama ad-din. Annabi ya ce sallah ita ce ginshikin addini, wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addini. Kuma tsayar da sallah ɗin nan shi zai ci gaba da samar da tasirin addini a cikin zukata. Idan ana tsayar da sallah, to babu shakka in ana tsayar da sallah yadda aka umarni a tsayar da ita, to munanan ayyuka za su ragu, zukata za su tsarkaka. Allah subhanahu wataala ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana alfasha, tana hana mummunan abu. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya fara sifanta su da wannan cewa aqamus salah, saboda tsayar da sallah shine tsayar da addini. Man aqamaha aqama ad-din wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Wanda duk zai tsira sallah to ya tsayar da addinin sa, wanda zai wasa da sallah kuma zaka samu sauran abubuwan addinin ma ba zai riƙe su ba. Sannan kuma ba da zakka, wannan shi zai sa su zanto al'umma waɗanda suke masu haɗin kai, masu son junansu. Domin ita zakka ita ce take ƙulle al'umma ta zama al'umma ɗaya, take samar da ƙaunar juna a cikin zukata. Yayin da masu akwai suke taimaka ma waɗanda ba su da shi, to babu shakka za a samar da wata soyayya a tsakanin waɗannan mutane. جاءت فوحدت الزكاة سبيلها حتى التقى الكرماء والبخلاء. لو أن إنسانا تخير ملة ما اختار إلا دينك الفقراء، كما عند أحمد شوقي كيف الدين المسلم يازو فوحدت الزكاة سبيلها. Saboda haka zakka ta zanto ta haɗa kan mutane, ta zanto da masu maruwata da waɗanda ma ba su da ruwa duk sai suka zama kutar kowa zai ba da zakka. Kaga hatta mai ruwa dai inda zai ba da zakka dole zai fitar da dukiyarsa ne ya bayar. Har yake cewa da za a ba wa talakawa zaɓi, Allah ce ga addinai daban-daban, ɗaya, biyu, uku, huɗu, musulunci, to ku zaɓa.
To talakawa ba addinin za su zaɓa sai musulunci, saboda shi yake cike da karɓo musu haƙƙinsu daga waɗanda suke da shi. Don haka Allah ce wa atau zakat, suka ba da zakka. Shi kuma al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wannan shi ne zartar da dokoki na addinin musulunci a tsakankanin al'umma. A ga cewa wanda yake daidai an karfafe shi akan abin da yake na daidai, wanda kuma yake ba daidai ba an kama hannun shi an hana shi. Allah ce walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura duk suna komawa ne ga Allah. Komai da komai ƙarshen sa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yake. Ala ila Allah tasirul umur. Allah ce zuwa ga Allah ne abubuwa suke komawa, wa ila Allah turja'ul umur. Al'amura duka ana mayar da su ne zuwa ga Allah. Al'amuran addini da al'amuran rayuwa, al'amuran duniya da na lahira duka suna komawa ne ga Allah. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala kuma zai kowa hisabi akan aikinsa. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Lalle zuwa gare mu ne makomarsu take, sannan kuma akan mu hisabun su yake. To wannan aya wanda muka ji fassararta tana nuna mana Allah subhanahu wata'ala yana bayyana halin waɗanda Allah zai ba su kafuwa a bayan ƙasa, na tsayawa su ga cewa sun kiyaye addinin Allah, sun kiyaye umarnin Allah. Domin bautar Allah tana kasancewa gwargwadon yadda kuka samu kafuwa a bayan ƙasa, gargadon yadda al'ummar musulmi ta samu kafuwa. Muka ce kafuwa muna nufin tamkin. At-tamkin yana nufin a baku cikakken iko da cikakkiyar dama. Wannan shine abin da ake cewa at-tamkin. Samun wannan gwargwadon yadda kuka samu at-tamkin, kafuwa a bayan ƙasa, gwargwadon yadda za ku bauta wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin in ka kulli abubuwan da suke na bautar Allah, akwai bautar da take da alaƙa, akwai bautar Allah da take da alaƙa da ɗaiɗaikun mutane, akwai bautar Allah da take da alaƙa da jama'a, akwai kuma bautar Allah da take da alaƙa da ƙasa da daula da shugabanci. Akwai bautar Allah da kai kaɗai ko ina kake za ka iya yin ta, ko da shugaba ko ba shugaba za ka iya sallah, za ka iya tashi da azumi. Wannan baya buƙatar sai an kafa, sai kana ƙarƙashin wata daula ta musulmi. Duk inda kake za ka iya sallah, za ka iya azumi. Amma sallah a cikin jami'i ba za ta yi ba sai in akwai jama'a ɗin, sai in akwai jama'a da za ku iya taruwa ku yi sallah. An ba ku wannan damar ku gina masallaci, ku yi sallolin khamsu salawat jam'i, ku yi sallar juma'a cikin jama'a, ku yi sallar idi cikin jama'a, da kuma sauran salloli da ake yin su a cikin jam'i. Wannan ibada ce da take da alaƙa da jama'a, ba ibada ce da mutum ɗaya zai iya yin ta ba. To akwai kuma ibadar da tana da alaƙa ne da daula, da kafuwar ƙasa, da kafuwar ƙasa. Idan ba ku da daula, ba ku da ƙasa, to ibadar ba ta iya yiwuwa ba. Kamar ibadar ta shafi hudud, ta shafi tsayar da haddi ga mazinaci, tsayar da haddi ga wanda ya yi sata misali, a yanke masa hannu, da sauran dokoki na musulunci, shari'o'i na musulunci da aka kafa, wanda idan babu daula ba za su yi ba, sai a ƙarƙashin daula, sai a ƙarƙashin wata ƙasa mai cikakken iko, sannan za a iya yin wannan abubuwa. To kaga kowace ibada tana da alaƙa, tana tafiya gwargwadon tamkini, kafuwa da aka samu, da kafuwa ta ɗaiɗaikun mutane ko ta jama'a ko kuma ta ƙasa gaba ɗaya. Duk sanda wannan kafuwar ta yi rauni, to ibadar ma za ta riƙa raguwa. Akwai inda ba ku da damar ku haɗu ku yi jam'i saboda tsoro, kowa zai sallarsa shi kaɗai. Akwai kuma inda za ku iya fitowa ku yi jam'i, kaga a nan ibadar ta ƙaru akan inda ba za ku iya yi ba. Akwai inda ba dama a kama mai ɓarawo a je a yanke masa hannu, babu wata kotun da take maka wannan shari'ar. To kaga a nan ibadar ta ja baya, Ba za a iya tabbatar da wannan shari'a ba, saboda ba ka da tamkini a irin nan da za ka iya yin wannan. To gwargwadon yadda ka san tamkininka, wato kafuwar da Allah ya baka, gwargwadon yadda za ka tafiyar da sha'anin ibadarka. A nan ne yake samun garaje garaje da wasu suke kasa gane irin tamkinin da suke da su, kafuwar da suke da su. Saboda haka su yi garajen da za su zo addinin masu ɓarar da shi gaba ɗaya. Yayin da zai yi hankoran cimma wani abin da kafuwarsa ba ta kai ga wannan ba, ƙarshe sai ya zo ya rasa abin da yake da shi. A wani malamin mu, Sheikh Abdulaziz Al-Qari alaihi rahmatullah, yana ɗaya daga cikin wasu limamai na masallacin Madina, ya yi limanci a masallacin Madina. Yake faɗa a cikin wani littafinsa cewa ya je ƙasar Philippines, ya kai ziyara. Kusan ƙasar Philippines ƙasa ce ta Kiristoci, akwai, amma akwai musulmi, amma kuma ƙasa ce wacce ba ta musulmi ba. Ƙasa ce ta Kiristoci, ƙasa ce ta wanda ba addinin musulunci suke bautar Allah da shi ba. Sai ya je ya samu a ƙasar, shi shugaban ƙasar a Manila, Manila ita ce babban birnin ƙasar, ya ba su fili makeki, ya ce gashi nan su yi masallaci. Ya ɗauki kuɗi mai yawa ya ba su musulmin da suke garin, ya ba su, ya ce gashi nan ku gina masallaci. Ya ce ya kula manya-manyan masu addinai duk sun zo sun gina a guraren bauta, ku ba ku da shi. Ya ba su fili a guri wanda yake strategic, ba kowa ne zai iya sa kuɗi ya sayi filin ba a cikin babban birnin ƙasar. Sannan kuma ya ɗau kuɗi daga lalitar gwamnati ya ba su, ya ce ku je ku gina masallaci kuma. To shi ne ya kai musu ziyara, sai aka ce akwai wasu suna nan za su kawo matsala a ƙasar musulmi. Sai ce a haɗa shi da su, sai aka haɗa shi da wasu samari. Aka ce ga su nan suna ta ƙulle-ƙulle, suna ta mitin wai za su yi jihadi, za su yi jihadi. Saboda an yi sun dage cewa su jihadi za su. Shi ne ya zauna yana musu wa'azi, ya ce ku gode wa Allah, ƙasar da take ta arna, amma aka samu shugaban da ya yi muku adalci, ya zo cikin ƙasar, cikin capital, ya ba ku fili tafkeke, ya ba ku kuɗi, ya ce ku yi kuma gurin bautar ku, ba ta yi ku yi asibitin ba, bari a ce wani abu ne wanda kawai ya duba humanity ne kawai, ya ce ku ‘yan adam ne kuna buƙatar lafiya. A'a, addinin ku ya ba ku ku yi bauta. Ya ce kuma ku zo ku ce za ku yi wani jihadi. Saboda haka gaba ɗaya za ku barar da addinin ne. Yanzu ku ja duk a kama malaman ku a je a rufe su, su ma a kashe su, a rufe muku gidajen bautar ku, da a rusa muku masallatan ku, a bi ku a ita kama makarantun ku da a rufe. Ci gaba aka samu fara gwargwadon tamkini, gwargwadon yadda ibadar ta za ta karu. Farko tamkini na fara da tamkinin afrad, a fara samun ɗaiɗaiku, sannan kuma tamkinin jama'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya zo garin Makka, ɗaiɗaiku ne, wanda ya musulunta a ɓoye, wancan ya musulunta a ɓoye, wancan ya musulunta a ɓoye. Ya zanto ibadar ma a ɓoye ake iya yin ta. Suka zo suka samu damar su haɗu a Darun Nadwa, Darul Arqam ibn Abi Arqam, suke haɗuwa a gurin suna bautar Allah, har aka zo lokacin da Sayyidina Umar da Sayyidina Hamza suka musulunta, lokacin musulmi suka fito suka fara ibada su a fili. Kaga an fara samun tamkinul afrad, ɗaiɗaiku, sannan aka samu jama'a. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tarbiyyar sahabbansa a haka. Abinda za su iya yi su yi, suna ganin gumaka a cikin Ka'aba, gumaka 360 a cikin Ka'aba, sun kewaye Ka'aba, wasu akan Ka'aba, wasu a cikin Ka'aba. Amma ba sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi umarnin cewa a je a rusa gumakan, ya ce kun ga ina za mu samu wani ɗan ƙunar baƙin wake ya je ya rusa gumakan nan, in ma duk ma mutuwa za a mutu. Annabi bai ce haka ba, bai umarci sahabbansa da ɗaya haka ba. A hakan suke zuwa su yi ɗawafi, ga gumakan a cikin Ka'abar kuma haka suke ɗawafi, a haka suke kallon Ka'abar su yi sallah, saboda damar da suke da ita a wannan lokacin ita ce wannan. Amma yayin da Ya zanto mutum bai iya fahimtar gwargwadon tamkinin da yake da shi ba, kafuwar da yake da shi, to zai barar da addini ne gaba ɗaya. Zai barar da addini ne gaba ɗaya. Idan mutum yana iya abin da yake iya yi, kuma yana sa'ayi a samar da wata al'umma wacce za ta iya tafiyar da wannan addinin kamar yadda Allah subhanahu wataala yake so, yana bin hanyar da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara masa ya bi, to ko da ya mutu ma bai kai ga cimma wannan matakin ba, Allah zai ba shi ladansa cikakke. Allah ba zai rage masa ladansa ba. Matuƙar dai akan hanyar yake, yana kan hanyar wa'azi da karantarwa da jan hankali da to ko da bai kai ga cimma abin da yake so ya cimma ba, Allah ya karɓi ransa. Allah zai ba shi ladansa cikakke, ba za a tashe shi a kama shi a ce ya aka yi karayu a ƙasar da ba a kashe mazinaci ba mai aure, ya karayu a ƙasar da ba a kaza ba a kaza ba a kaza ba. Allah ba zai kama shi da wannan ba. Allah ya ce man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Nabi sallallahu subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, wanda ya fito daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa, thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Sannan sai mutuwa ta riske shi kafin ya kai ga gurin da zai yi hijira. Ya fito daga Makka yana nufin ya yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hanya sai mutuwa ta riske shi, sai ya mutu a hanya bai isa Madina ba. Allah ce to ladansa ya tabbata a wurin Allah. Duk da bai kai ga inda yake so ba, ladansa ya tabbata ga wurin Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Don haka tamkini yana da sharuɗa. Dole sai waɗannan sharuɗan sun tabbata sannan ake samun tamkini. Saboda shi kansa tamkinin hawa-hawa ne. Akwai tamkinin fard ba daidai yake da tamkinin jama'a ba, tamkinin daula ba daidai yake da tamkinin fard ba, tamkinin jama'a ba. Kafuwar jama'a ba ɗaya take da kafuwar mutum ɗaya ba, kafuwar daula ba ɗaya take da kafuwar jama'a ba. Kuna iya samun kanku jama'a ce, kamar da musulmi a ko'ina a ƙasashen duniya suke iya samun damar su fito su bauta wa Allah, su yi masallatai, su tafiyar da al'amuransu na bautar Allah, amma kuma ba su da ƙasar da za su iya cewa za su yi shari'ar Allah a cikinta. Allah subhanahu wata'ala ya bambanta mutane ko dauloli wajen wannan. Alam yarau kam ahlakna qablahum min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Ce ba alam yarau kam ahlakna min qarn, ba su ga cewa kam ahlakna min qablihim min qarn, wato al'umma nawa da yawa al'ummomi mun halakar da su, makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, mun kafa su a bayan ƙasa irin kafuwar da ba ku ba. To duk sanda aka samu asbabul quwwa, aka samu qabulin nas, dalilin da zai sa a samu ƙarfi, karɓuwar mutane, to lokacin tamkini yake farawa. Ana fara samun kafuwa ta hanyar ka samu karɓuwa, ka samu soyayyar mutane, mutane su soka. Yayin da mutane suka soka, suka so abin da kake da shi da ɗabi'unka da halayenka, ka shiga zuciyarsu, to ka samu fara samun mataki na samun kafuwa. Shi yasa za mu ga a kissar Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da aka fito da shi daga rijiya, aka sayar da shi zuwa ga wasu fatake, wani ayarin matafiya suka je suka sayar da shi zuwa ga Azizu Misr. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa qala alladhi ishtarahu min Misr li imra'atihi akrimi maswa asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Sai Allah ce kadhalika makkanna li Yusuf fil ard. Lokacin Yusuf ya fito daga rijiya ya faɗa hannun wasu a matsayin bawa. Gashi yanzu ya shigo gidan Azizu Misr, babban minista na kuɗi a Masar. Amma ministan yake cewa matarsa, akrimi maswa, ki karrama mazauninsa, ki karrama mazauninsa, asa an yanfa'ana, akwai yiwuwar ya amfane mu, aw nattakhidahu waladan, ko ma ya zama ɗanmu.
Kaga ya shiga zuciya. To daga lokacin yana wannan matsayin, gashi dai a matsayin bawa an kawo shi, amma kasancewar ya shiga zuciyar Azizu Misr, sai Allah ce kazalika makkanna li Yusuf fil ard, kamar haka muka kafa Yusuf a bayan ƙasa tun daga lokacin. Can ƙarshe Allah ya sake gaya mana kazalika makkanna li Yusuf fil ard yatabawwa minha haythu yasha, lokacin da komai ya tabbata. Saboda ka farkon tamkini shine samun kabul, samun karbuwa, samun karbuwa a wajen mutane. Domin kana iya samun dukiya, dukiya wani sabab ne daga cikin asbabut tamkin, wani sabab ne daga cikin kafuwa, samun kafuwa, amma kuma ba shine komai ba. Za ka iya samun dukiya amma kana buƙatar sai ka samu wanda za su taimaka maka dukiyar ta yi maka amfani. Amma dukiyar kaɗai ba za ta yi amfani ba sai da mutane. Mu duba ƙissar annabi a ƙissar Zulƙarnain, lokacin da ya je wasu mutane suke koka masa Ya'juj wa Ma'juj, cewa inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ard fa hal naj'al laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum radma, an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Suke cewa Ya'juj da Ma'juj mufsiduna fil ard, masu barna ne a bayan ƙasa, mutane ne mabarnata a bayan ƙasa. Shin mu baka wani wata jinga, wato su bashi wata jinga, wata dukiya, akan cewa an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka sanya mana shamaki tsakaninmu da su. To sai a nan kaga dukiya suka ce za su bashi, amma dukiya kaɗai ba za ta isa ba, yana buƙatar mazaje waɗanda da su ne dukiyar za ta yi amfani. Sai ce qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni bi quwwa aj'al bainakum wa bainahum rajma. Sai ce ma makkanni fihi rabbi khair, abinda ubangiji ya makkana mun ya bani na dukiya ya ishe ni, ba dukiya bace matsalata, mazaje su ne matsalata. Saboda ku kawo mazaje waɗannan mazaje su ne zan yi amfani in sanya muku shamaki tsakaninku da wannan mutane. Duk inda Alƙur'ani ya magana tamkin, to yana magana ne akan tamkinul jama'a, tamkinul jama'a da umma, ba yana magana akan tamkinul afrad ba. Dan mutum ya samu kafuwa shi kadai a karan kansa, ya yi imani, yana aiki na ƙwarai, wannan kawai ba zai sa ya ce ya samu kafuwa ba. Dan kana sallah, kana azumi, ka yi imani da Allah, shika-shikan imani duk kana da su, wannan ba zai sa a ce ka samu kafuwa ba. Sai idan ya zanto kun samu cikakken iko, shi ne sannan za ku ce kun samu kafuwa. Mu duba mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka, Qurayshawa suna gallaza masa azaba. Ai a wannan lokacin sahabbai suna da cikakken imanin su, suna kyawawan ayyuka, suna sallah, suna kyautata wa junansu, duk suna wannan. Amma sai Allah subhanahu wataala ya ce su kame hannunsu. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah. Baka ga wanda aka ce ku riƙe hannuwan kuma ku tsayar da sallah ku ba da zakka. Saboda kaga suna tsaye da sallah suna ba da zakka, sai da sallah su da ba da zakka su, wannan ba zai sa da zanto sun samu tamkini. Wannan tamkini ne na afrad. Annabi Musa alaihi salam da shi da mutanensa lokacin da ya zo suna masu rauni, Banu Isra'ila suna masu rauni a Masar, suna da imani, suna da kyawawan ayyuka, amma Allah subhanahu wataala ya ce masu rauni ne, imanin su da kyawawan ayyuka su bai sa sun zama masu ƙarfi ba, bai sa sun zama kafaffu a bayan ƙasa ba. To wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard. Kaga da farko Ubangiji subhanahu wataala ya ce yana nufin an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard, bi baiwa ga waɗannan da aka gallazawa, aka raunana musu a bayan ƙasa, su ne Banu Isra'il. Wa naj'alahum a'imma, mu mai da su shugabanni su gaji mulkin Fir'auna. Wa naj'alahum alwarithin, su zama masu gadon mulkin Fir'auna. Sai ya ƙara da wani makkina lahum fil ard, mu kuma tabbatar da musu wato kafuwa a bayan ƙasa. Ashe kaga imanin su da kyakkyawan aikin su A wannan lokacin da suke da shi bai zama sun kafa a bayan ƙasa ba, saboda me? Saboda ba su da cikakken iko a hannunsu. Akwai sharuɗa da sai sun tabbata guda uku sannan ake cewa an samu tamkini a bayan ƙasa. Waɗannan sharuɗa guda uku, insha Allah gobe kafin mu ci gaba da ayar da take gaba za mu tattauna a kansu. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda ya muka faɗa da daidai, Allah ba mu lada, na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.